Gari ya waye.
Masu kallo, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a wannan rana. Fatan mun waye gari lafiya. A cikin jerin shirye-shiryenmu na Gari Ya Waye, yau muna tare da Malam Muhammadu. Za mu tattauna abubuwa da dama, musamman abubuwan da suka shafi muhalli kuma suka shafi hasashen yanayi. Do Malam Muhammadu yanzu expert ne akan abin da ya shafi climate change. Zan fara da magana ta, okay, bane maka sallama. Assalamu alaikum.
Kai haka, ni a expert na zo nan, ina abokin aikin ka, ka gabatar da ni a matsayin expert.
Expert ne kai. Za mu fara da magana, misali a lokutan da suka gabata wasu gwamnatoci da gwamnatin jihar Kano sun yi ƙoƙari su saka masu motocin haya da masu babura dokan saka kwanduna a cikin abin hawa, yayin da mutum ya sha wata ko ya sha wani abu zai wulla a cikin wannan kwandon instead of ya wullar akan titi, yana ƙara cunkoso, yana cika kwatami da sauran abubuwa. So mu kalli waɗannan abubuwan a matsayinka na masani, kuma mu ji me hasashe yake game da shi a duniya.
To ai Ai a matsayin na duk da za mu zauna nan da kai Mustapha, tsakanin da Allah za mu faɗi magana alƙawari, ai ba mu magana alƙawari wannan magana It's okay, it's okay.
Ai babu alƙawari tsakanina da kai.
Ka gane? Bari mu kalli wani babban rahoto da NIMET suka fitar, misali na hasashen yanayi na bana, na kamar ruwa da za a sami kamar karancinsa, ko kuma za a ce zai delay, ba zai zo da wuri ba a wasu jihohi, yayin da ake sa wasu ran wasu jihohi zai zo da wuri. Babban abin da ya kamata a ce mutane sun kiyaye, misali a Kano, idan ka shigo ƙwaryar Kano, akwai unguwannin da ka tabbatar kana da yaƙini cewa ana yawan samun ambaliya.
Cunkoso da Ambaliya.
Ana samun ambaliya. Misali in ka ɗauki irin su Rijiyar Zaki, akwai guraren da za ka ga kusan duk sanda aka yi ruwa, mamakon ruwa, sai ruwa ya kwanta.
Sosai.
Ban sani ba, kila titin da aka yi ɗan yi kwaltar da aka shimfiɗa a sabon titi na hanyar Panshekara, kila ta yiwu abin ya yi sauƙi. Da jihohi da dama kamar a ce Bauchi, Jigawa, ina ganin da kamar Benue da wasu sassa daban-daban na arewacin Najeriya, kuma uwa uba Maiduguri da aka samu ambaliya.
Aka samu ambaliya.
Lokaci ne da ya kamata a kalli irin waɗannan matakan da wato idon basira, saboda an riga an ji a jika, an ga illa ta ambaliya din. So duk irin waɗannan matakai na misali gyara magudanan ruwa, akwai gyara na mataki na layman wanda za su yashi a tabbatar kwatoci, magudanan ruwa cikin unguwa sun zama sarai sarai, ruwa zai iya wucewa, community engagement kenan. Sannan kuma akwai wanda ita kuma haƙƙi ne na gwamnati, inda aka yi gadojin da kila an yi elevating ɗinsu amma hanyar ruwa ba ta ɓullewa ga inda ake so, nan aiki ne na gwamnati ta tabbatar da cewa ta fitar da su. Wa'annan abubuwan su ne zai tabbatar da cewa kila in aka kuma zai ba mu tunanin cewa in aka zo lokacin damuna ya shigo, kila a samu karanci ko kuma sauƙin ambaliyar da ake fuskanta.
So kaga based on wannan bayanin da kai, Malam Muhammadu, kamata ya mutane su iya fahimtar cewa kowa zai iya makan shi alƙalanci. Unguwar da nake ko kuma kwatan da take bakin ƙofar gidana ko bayan gidana, shin ina tsaftace ta?
Ƙwarai.
A hanya da nake tafiya ina zubar da shara da inda raina yake so? Yayin da aka zo kwashe shara ina ba da gudunmawa ta a kwashe shara? Wani kira nake ma hukuma domin ta iya kwashe shara a inda shara ta taru tun kafin damuna ta zo? Shi fa wannan ambaliyar ruwa yana cutar da al'umma da yawa. Wani idan ta rusa mai gidan shi, wallahi Muhammadu, har ya gama rayuwarsa ba zai ƙara mallaka makamancin wannan gidan ba.
Ƙwarai da gaske.
Wani idan ya kwanta rashin lafiya, cutan ajali ce. Wani idan wannan kan ya tafi mai da dukiyarsa, har abada shi da yin wani arzikin sai kuma a lahira idan ana
Ka san akwai sabon shiri da muke na Climate Change Africa. Idan mutane suna kallo, ina ganin kamar ranakun Asabar irin gobe kenan yake zuwa ƙarfe 7 na dare. Ana tattauna da masana ƙwarai akan abubuwan da suka shafi wannan. Akwai wani gari da muka je, wata unguwa Bulbula. Bulbula a can Gayawa, ina ganin karamar hukumar Nasarawa ce ko.
Nasarawa.
Da za ka ga tashin hankalin da wannan mutanen wannan yankin suka shiga. Guri ne wanda ya zabtare, za ka iya ɗaukar tirela misali, ka ɗauke ta ka tsoma ta ka ɗora wata akai, za su faɗa cikin wannan ramin. Kuma a wuri ne da ya shafi sama da kilomita 3 ya zama ramuka fiye da ko gwamnati ce za ta yi wannan gyaran, duk da an ce za a yi, to za a kashe biliyoyin kuɗi in ba tiriliyoyi ba kafin a dawo da wannan gurin normal. Kuma mutane suna asarar rayuka, gidajensu fiye da yadda kake tunanin.
Allah ya kyauta. Wannan dai magana ta muhalli za mu ci gaba tattaunawa ta baran da zarar mun dawo daga teburin Muhammadu na fagen wasanni.
That's astonishing. It's absolutely world class.
Makon da ya gabata Muktar ya yi ikirarin Liverpool ta ma riga ta lashe kofi, don haka yau muka taɓo Arsenal wacce take binta daga can baya-baya, wajen ana ganin ita ce kaɗai za ta iya kila yunkurin ganin ta ɗan sansano kofin. Amma dai bari mu ji daga bakin London Boy wanda shine wakilinta a wannan teburi. Kusan ka fara zama na dindindin London.
To, wannan haka yake.
Haka ne?
Ai Liverpool an kusa zuwa lokacin da za su yi tuntuɓe. Tuntuɓen Liverpool shine ɗaukan kofi.
A wace gabar kuma London?
A'a, to mu muka yi tuntuɓe. Mu ba mutane ba ne. A tunda muka yi tuntuɓe dole su tuntuɓe mu ɗauki wannan kofi cikin salama ba tare da wani tashin hankali ba. Tunda Liverpool ka san ai ƙungiya ce ta mutum guda ɗaya. Idan babu Muhammadu Salah babu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Liverpool za ka ga wasu lokuta da dama irin ƙwallon nan suke ta irin bindin-bindin.
Dillalin wada shi ya san kuɗin jinjiri.
Ba magana.
To.
Shi yasa ya sauƙi Muhammad Salah, ba su da ataka.
Haka.
Saboda haka shine dalili. Ba su san darajar ataka ba gaba ɗaya.
To ba mu da ataka. Ba mu da ataka muke cin ƙwallo.
Wannan shine dalilin da yasa kaga aka ce wai makaho ga ido, ya ce wari yake yi.
Eh. A shi idan.
To ai ba su da shi ne.
Za su shekara 5.
Ai Arsenal in kana faɗa mun, ai ba ma su za su yi mun na biyu ba.
Oh.
Na sake dama faɗa kafin ya faru kuma abin.
Man City ce ko
Au.
Ina Nottingham Forest.
Nottingham Forest.
Kwarai kuwa.
A wai kai kana ganin Kana ganin za ka ɗauki
Ai ba su za su yi mun na biyu ba.
Ja da ja kenan wannan shekarar ta ja ja
kofin ma? Ai ni ban ma yi tsammanin za su ɗauki kofi ba.
Ai Arsenal ba za su yi mun na biyu ba.
Ba ma za ka ɗauki kofin ba.
A Premier League dama na tafi mutumin da ya ba da point 11, ɗai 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 har 11. Sama a sa na yi wasa na gaba misali saboda satin final. To ina da 8. Arsenal ne suke da zuciyar da za su cinye mun point 8. Ka duba fa ka ga yadda Aston Villa ta yi musu. Har gida fa ta je ta lallasa su da ci 1-0.
Akwai West Ham ma.
Akwai mutanen da suka bani, Liverpool sun bani kunya.
To.
Abin da yasa suka bani kunya, har fa gida.
West Ham.
Har gida ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest suka zo suka same su suka wanke su. Tun farkon lokaci suka cinye su ƙwallo ɗaya. Amma duk yanda
Mu bar maganar Nottingham Forest.
Ya faɗi
Ai, sai
Bar maganar Nottingham Forest London.
Nottingham Forest saboda shi da su ne yanzu.
Ai, ruwan da ya dake su.
Kuma Nottingham Forest da yake faɗa su kaɗai ne losing ɗina ɗaya a wannan season. Ai, na yi ƙoƙari.
Ba su cinye ka ba?
Na yadda.
Ba su cinye ka ba?
Ai a banza an girma sarki. Na yadda.
Ba a girme shi ba?
Saboda idan misali ka ɗauko ka duba.
Su ma ka ba su tallafi sun ɗago a tebur ko don su yi wa na ƙasan ka barazana.
Ai ka manta ma da wai ko in ba kaga ai zancen ba su tallafi ko kan ba su tallafi.
Shi ma sai ka ɗora shi a hanyar. Shi ma sai an ɗora shi. Kai fa kana an taimake ka ai.
Ni wannan zancen taimako. Ai in ka ji mutum yana tsaya neman na haɗu, ina da atakoki, ina da komai, ina da abin da nake so da duk abin da ya kamata. Yaushe wani ɗan Arsenal zai barazana?
Bari mu kalli kamar wasanni na ɗan ƙarshe-ƙarshe, ina ganin wala Allah ko zan yi kacibus da su.
Na'am.
Na ɗaya daga cikin wasannin ku wanda ke da ɗan sarƙaƙi akwai Bournemouth. Ka san Bournemouth tana ragargazar manya-manyan ƙungiyoyi wani lokaci.
Suna yi, suna yi, Dan kwanaki ma-
Kana iya ganin kana ganin Bournemouth a matsayin ƙungiyar da za ta baka mamaki, kamar yadda misali duk da akwai kasancewa wasa ne na derby, Everton ta yi wa Liverpool ɗan kwanakin baya, su ne kaɗai har wani hargitsa hazo aka yi wasa na ƙarshe a Goodison Park.
Wannan wasan ma na ci wasa na tunda minti minti 90
Wanda aka aka zalunci Everton.
A kamar an kashe penalty ai ko?
98 fa 98 fa a wannan wasan a ƙa'ida na ci wasa na a mintin ya cika. To Michael Oliver ne dama ka san ya saba da wannan busa da aka tashi aka zo wannan wasan ma a ƙa'ida wannan na ci wannan wasan.
Wane ne? Wane ne? Yanzu dama ana cin wasa ba a tashi daga wasa ba.
Amma komai.
Ai dole sai an tashi daga wasa sannan kake da dama.
Ai ban ce ma ba a tashi ba, amma idan aka ce ga lokaci lokaci yayi ba a tashi ba, ai dole zan ce a lokaci yayi.
Muktar, da ku kuka zura ƙwallo a wannan lokacin zaka karɓe ta ko ba zaka karɓa ba?
Ko in karɓa ko kan karɓa, wasa an riga an yi ban ci ba, amma dole za a faɗi cewa yes, ai da a kaza aka yi da an yi kaza.
Eh, a kaji yawwa.
Saboda kuma duk wannan ma bai dame ni ba dan ba zan kasa ɗaukan kofi ba.
Ana Ana maganar Bournemouth.
Na'am.
Ƙungiyoyi da nake ganin za su iya bani matsala na ɗaukan wannan wasa ko ɗaukan wannan gasa ta Premier ba su wuce ƙungiyoyi guda biyu ba. Kuma ƙungiyoyi guda biyun duk na gama da su. Wani abin alfahari in bugi ƙirji in da ka in tabbatar da cewa wannan kofi zai iya zama nawa. Shekara 3 da suka wuce, ko in ce shekara 2 da suka taho, na gyara shekara 2. 'Yan shidan Premier babu wanda ya taɓa samun nasara akan Arsenal. Wajen
Ai matsalar ka ba 'yan shida ba ne.
Yawwa.
Matsalar ka a'a, barka ji.
Ƙananan ƙananan kulab.
kake Kar ka taimake
Wato shi din a ni ina baka ina gaya maka wani abu ne da muka sani.
Ba taimako ba ne.
Amma abin alfahari ne.
'Yan shila su ne matsalar ka ba 'yan shida ba.
Abin alfahari ne.
Yawwa.
Abin alfahari ne 'yan shidan Premier ba
'Yan shila.
'Yan shila,
'Yan shila wannan gaskiya ne.
wanda ya ci Arsenal. A, 'yan shida, 'yan shida.
'Yan shila, 'yan shila. In an ce- To ni yanzu Arsenal na 20 ma ai magana dama Premier League Premier League dama na ɗaya na 20 zai iya cin na ɗaya, amma Arsenal wani club ne na marasa zuciya.
Daga na ɗaya zuwa na shida, mai sauraro mai kallo, daga na ɗaya. Daga na ɗaya zuwa na shida nake
Wanda kawai ni dan Arsenal tana bi na a baya, bana jin komai. Shi yasa nake faɗa maka yanzu, nake faɗa maka a teburin nan ba su za su gama a nabi ba. Na tabbata sai an haura su.
Akwai abu rubutu a wajenka?
Akwai abun rubutu in baka?
Akwai, ka rubuta, ka
To ɗan rubuta.
To,
rubuta, ka
Rubuta ka ajiye.
zan rubuta.
rubuta Arsenal ba su za su gama a nabi ba.
Yanzu maganar da nake, a'a, ni ne zan faɗa ba kai za ka faɗa ba.
Me kake so in rubuta?
To faɗi.
Abin da nake so ka rubuta.
Ina jin ka.
Ka fara da kalma babba A na cewa Arsenal za su ci wannan gasa Premier ta 2024 zuwa ta 2025.
Kalma babba A. Eh.
Sako.
Liverpool za su fara tuntuɓe ba don komai ba saboda 'yan wasan su tun da aka fara ba su tafi injury ba, ba su samu ciwo ba.
Eh. To.
Amma daga sati mai zuwa mu ne musu fatan su fara samun injury, su tafi ciwo, mu zo mu ringa ɗauka suna
A'a,
To fata na gari dai
tuntuɓewa.
ba zan yi rubuta fatan ba.
lamiri. Fata na gari
Eh, to kaka rubuta ka
Ni na yi tunanin zaka ce in rubuta
lamiri.
Eh,
in ajiye, ka tabbatar da cewa za ku ci kofi.
na tabbatar za mu ci. To kar ka rubuta za su je injurin, amma za mu ci kofi.
Yanzu zai faɗa. Ai ba zai a
In rubuta wannan ajiye?
Eh, rubuta za mu
To
shi fa zancensa
ci kofi.
amma da sharaɗi.
fa da shakku, saƙonsa fa da tsoro a ciki.
Eh, babu tsoro.
Idan ba ku ci kofin ba, zan sake karanta wannan jawabi naka duniya ta ji.
Eh, zan daɗa tisawa.
Ai kaka da ma za ka karanta.
Arsenal za su ci kofi na shekara 2024 zuwa 2025. Liverpool za su fara
Wani kofin?
Da
tuntuɓe daga yanzu.
Wani kofin?
Hausa za ka yi program ɗin in ka zo next time.
Wani kofin? Oh, ko da yake bai ma tantance, ko da yake shi bai kamata ya tantance ba.
Eh, da Hausan, da Hausan. Na gasar Premier
In ma ya tantance, in bai tantance ba, an san iya kofin da suke iya ci.
2024-2025
2025 shine ai
Eh, ai ka gane.
season.
season. Yes.
To, ban karɓa ba, wannan ai saƙo ne.
Ka karɓa? To a ci ko?
A ka karɓi ai alƙawari.
A'a, ai ba zan karɓa ba.
Ka karɓa mana. Ya
Baka yadda ma maka ba.
Ai akwai abin da idan ka ji za ka
ji tsoro.
Eh.
iya ɗan jin ƙanshin gaskiya.
Eh.
Amma abu Arsenal ba wani zancen ƙwarin gwiwa.
Ƙwarin gwiwa ce.
Renin ya yi yawa.
Shi da kansa banka ji akwai abin da idan ka faɗa, kai da kanka ka san ka faɗa kamar kana da yaƙini irin kashi 60 70.
Amma akwai tantama a na lamarin.
Ai shi yanzu wannan in ka tambaye shi yaƙinin sa, ina jin kashi 2 ne cikin 100.
A cikin 100?
Gaba ɗaya.
To ka san ka a'a, ba haka ba ne.
On the scale of 10, 1 to 10, wani irin yaƙini kake da shi daga 1 zuwa 10, wani yaƙini?
A cikin nan ina da 9.
9, ka bar ɗaya, ka bar kokwanto ɗaya?
9. Babu kokwanto, ɗaya 9.
Amma gaskiya an sharo wa masu kallo wallahi. Ni abin sai da na ji gabana ya faɗi.
Me aka ce?
Ai kamata ya ce kashi 1.
Mop aka yi amfani da ta kenan.
Ai ka gane, ai Arsenal da kake gani, kamar yadda nake faɗa, club ne wanda ba su taɓa ɗaukan Champions League ba, ba su da shi, ba su kuma da hanyar ɗauka har yanzu.
Aka yi mopping. Eh, to. Eh.
Na faɗa ba su yi hanya ba.
Yau mutumin da ya zo zai ɗauki Champions League minti 10 suka rage aka zalunce ni minti 10 aka gama da ni.
Ni yau wani minti 10, wani minti 10, yau fa tun 2006 duba ka gani ana final tsakanin Arsenal da Barcelona. Wani ya tashi a gidan kallo yake faɗa yake cewa kai, Champions League ta lalace, wai Arsenal ne a final. Wallahi kamar baki ya musu, har yau ba su da final din ba. Daga
To barka zuwa na abu guda ɗaya.
Akwai wanda suka yi wa abin nan.
2006 zuwa yau shekara goma sha nawa, kusan shekara 20.
Ai mu na san an taimaki Liverpool a yanda aka taimake su ba a tashi taimakon su ba sai lokacin corona. Aka ce shekarar su 30 ba su ɗauki gasar Premier ba. Ni idan na taho shekara 20, kai shekara 30 kai baka ɗauki gasar Premier ba, duniya ta shaida.
Point of correction. Ina cin gyaran sa a nan.
To.
Shi fa har yanzu fa kamar yanzu giwa ce, kiyashi ya ce zai lakace wa giwa hanci.
Eh.
Ya ina da 19 yana da 13 yana bin kallon abin nan.
Ba ai ba a haɗa da tsofaffin kofin ka ba.
Da nawa na a'a da nawa dan me ba za a hada ba?
A babu su, ai ba a jona ba.
Ai tarihi ba ƙarya ba ne. Yanzu shekarunka na baya.
Okay. A daidai wannan gabar, Muktar, za mu tafi da wannan batu na alkawari da shi London Boy ya yi
Na'am.
Na yi.
na cewa idan ma ba su ci kofin nan ba, zai dawo wannan rubutu na cewa su Arsenal za su lashe gasar Premier, kamar yadda Ibrahim London Boy ya faɗa a wannan shirin cewa su za su lashe wannan gasa.
A karanta. Haka.
Kuma idan ba su lashe ba, zai dawo nan za mu sake karanta muku wannan jawabin. Ni kuma ban san abin da zai faɗa ba a daidai wannan lokacin.
Kuma akwai ɗori ma.
To shikenan.
Ɗorin shine za a yi walima, ka ci nama, ka ja nama, ka ci, ka gode wa Allah.
Abin dariya yaro ya tsinci haƙori.
Ɗawisu zan ci.
Eh.
Abin dariya yaro ya tsinci haƙori.
To shikenan. Masu kallo, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Sai a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu sake shigowa mu sake tattauna akan wasu batutuwan da suka shafi wasanni kamar da aka saba. Yanzu lokaci ne da za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu koma teburin gari ya waye.
Masu kallo, barkanmu dawowa daga teburin Malam Muhammadu na Sport. Muhammad, wannan magana Arsenal da Liverpool ɗin nan. Kusan ana ta magana Arsenal da Liverpool, Arsenal da Liverpool. Wai a taƙaice dai kawai ba mu me za mu ce, ba mu kilo din kawai. Me sirrin?
To ai a sirrin a misalin kamar a bana ne. Ai kaga Arsenal ita ce kaɗai take shanshano sawun Liverpool a tafiya a jadawali. Sannan Liverpool tana ikirari ko kuma takama da ganin cewa ita ce tafi lashe gasar zakar nahiyar Turai, misali in ka zo Ingila.
Wannan European League ake ce mata?
Yawwa, amma abin da ko da ke ko kofin cikin gidan ma, wani abun Arsenal kamar ƙungiya ce da ta daɗe ana ɗan reno ana ta, amma dai suna ganin kamar suna da ɗan riƙe ɗan hannun aljihu ne, suna so akwai kuɗin amma ba a so a fidda kuɗin.
Karancin so ke suna da ƙarancin kuɗi kenan.
A gane wancan gina filin wasa da suka yi ya ɗan kawo musu cikas saboda ana ƙoƙarin mai da kuɗin, amma ba sa so su ci ba su suka kamar da wasu ƙungiyoyi suke.
Okay.
Amma dai bana dai kawai Arsenal, Liverpool suke bin, duk da dai Liverpool ɗin na ganin kamar ta ɗan yi fintin kawo gaskiya ta riga ta yi gaba.
To ai shikenan, masu kallo, bari mu je ga shirinmu na gaba, shirin fagen nishaɗi a cikin jerin shirye-shiryenmu.
Omoni Oboli ta saki fim ɗinta mai zafi mai suna Love in Every Word. Ana ci gaba da yabawa mace mai kamar maza wacce ta shirya wannan gagarumin fim ɗin wanda yake nuni da al'adar ƙabilar Igbo, wato Inyamurai, wanda ya samu nutsuwa da tsanaki na mai shiryawa, wato Omoni Oboli, wacce take tashe a cikin wannan ƙarnin. An dai saki wannan fim ɗin Love in Every Word ne 7 ga watan Mayun shekarar 2025, inda ya samu taimakon jarumai masu hazaƙa guda biyu, kuma yanzu suka bayyana duniya ta san da su da ma taimakon hukumar ta shirya ta, wato Nollywood Nigeria. An gina labarin shirin ne kan yadda mu'amalar aure take tsakanin kabilar Igbo wajen kula da matansu, wajen kyautatawa, tausayi, nuna ƙauna da kuma shagwaba su. Amma dai a wannan karan ba haka abin yake ba. Wani mai gida ne yake gallazawa matarsa a gaban 'yar tasa, wanda abin ya ci tira har ɗiyar tasu ta yi ikirarin cewa ba za ta taɓa auren kabilar Igbo ba sanadiyar gallazawa mahaifiyarta a gabanta da ake yi. Tofa, ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Uzo Aruke a matsayin Obiora da kuma Bambam su ne suka taka rawa matuƙa a cikin shirin, wanda kuma shi yasa tauraruwarsu take haskawa duk inda ka je jaruman ake zance, kuma su ne ke kan gaba duk sanadiyar fim ɗin Love in Every Word na Omoni Oboli. Sun taka rawa matuƙa sosai inda suka fito a matsayin saurayi da budurwa, inda jarumin yake kula da budurwar tasa sosai. Kai ka ce ita kaɗai Allah ya yi a duniya saboda tsantsar nuna ƙauna da kuma shilanta ta da yake yi. Kai jama'a, ina ma a ce ni ce na samu wannan saurayin haka? Ita kuwa ɓangaren jarumar alkawari ta yi na cewa ba ta taɓa auren ƙabilar Igbo ba, wato Inyamuri, duba da irin mawuyacin halin da mahaifiyarta take ciki na halin ƙuntatawa a wajen ubanta. To yaya kenan? Ko ya za ta kaya a cikin wannan turka-turkar? Kuma an ce so hana ganin laifi, wani ɓangaren kuma sadakin so kyauta. Sai dai kun je kun kalli Love in Every Word na Omoni Oboli za ku gane hakan. Shirin ya samu hazikar mai shiryawa kuma ƙwararriyar mace mai kamar maza wacce take sharafi a lokacinta, wato Omoni Oboli, tare da taimakon ƙwararren mai ba da umarni Stanley Obi da sauran masu ruwa da tsaki wajen ganin fim ɗin yayi kyau matuƙa, kuma haka ya faru domin kuwa ya samu makallata da dama a ciki da wajen sinimomin da ke faɗin ƙasar nan. Kafar sada zumunta kuwa ta YouTube, makallata sun kai miliyan 14 a cikin kwana 11. Sannu da ƙoƙari Omoni Oboli, sai wani makon in Allah ya kai mu.
Masu kallo, fim ɗin Omoni Oboli muka gani, wanda wato fim ne wanda a yanzu Love in Every Word kusan in ka kalli labarin yadda aka ɗauko, akwai wani abu na in ka sawa kanka tsanar wata ƙabila, shi kaɗai ya ishe ka ya zama damuwa, saboda Allah zai iya jarabtar ka da wasu abubuwan da suka jibici rayuwarka da su zo suna da alaƙa da ita wannan ƙabilar, abin da muka da labarin yake tafiya.
Kamar dai yadda ya faru a cikin fim. Kusan ka san me yake faruwa ne, Muhammadu? Hearsay tana taka rawa ƙwarai da gaske. Na ji wane ya ji wane ya gani, kawai sai ka saka abin a mind ɗinka, kai developing interest.
An ce, an ce.
Ni ba zan auri Igbo ba, ni ba zan auri Yoruba ba, saboda bata cin mutuncin aure ko kuma wani violence da suke iya samarwa. Yayin kuma da kasa an ce duka wake ɗaya shi ke ɓata gari, amma kuma ba duka aka taru aka zama ɗaya ba.
Haka.
Maybe Yoruban yana da nashi brutality ɗin, maybe Ibon yana da, amma sai ka samu wannan kuma is so kind, yana da kirki da sauransu.
Sosai, ai baka generalizing, ai baka generalizing.
To ya zaka a wannan yanayin?
Yanzu ba za ka ce min 100% gara ka auri dukkanin wata Bahaushiya da ka auri dukkanin wata Bayarabiya ba.
A wane mutum?
Ka gane abin da nake nufi? Akwai wata Bayarabiyar da gara ka aure ta da ka auri wata Bahaushiya.
Sosai, sosai.
Ka gane? Saboda wata za ta zama maka fitina. To amma kafin ka dace da wata, ka yi dace da ita kuma wancan Bayarabiyar da za ta fi wannan Bahaushen ko wani abu shine, to shi yasa kawai ka daina yanke hukunci tun daga gaba.
Allah da ya kyauta.
Amin summa amin. Ina gani.
Masu kallo, bari mu je ga shirinmu na gaba, wato shirin nan na dandalin taurari. TY Shaban yana gefe tare da baƙonsa.
Haka muka saba a kullum, haka muka iya duka a cikin shirin Dandalin Taurari. Kamar yadda kuke biye da mu, shirin Dandalin Taurari shiri ne da ke leƙawa cikin duniyar nishaɗi, musamman masana'antar shirya fina-finai da waƙoƙi ta Kannywood, domin za a kulo muku fitattun jarumai, mawaƙa, masu shiryawa ko ba da umarni, har da masu ruwa da tsaki a harkokin fina-finai da waƙoƙi. A cikin shirin Dandalin Taurari na wannan lokaci, mun karɓi bakuncin ɗaya daga cikin zakakuri matashin mawaƙi kuma jarumi a fagen fina-finan Hausa, wanda ya yi suna a nan gida Najeriya, Afirka da mafaɗin duniya. Kada in cika ku da surutu, shirin Dandalin Taurari na farin cikin gabatar muku da Garzali Miko, sarkin rawa. Mazari ne kai ma ba Garzali. Eh mana, ka san ana zancen rawa a harkar fina-finan waƙoƙin Hausa, to aka ce Garzali, gaskiya dole ne a saka a cikin lissafi. Muna maka barka da zuwa.
To, ina amsa.
Gashi ka zauna akan kujera mai kima kuma mai gama, kujerar da ba mai zama akan ta sai dai tauraro. Dole dan baka hannu ma dai gaskiya.
To, sai dai mu ba juna.
Ya to, sanda zuwa, Garzali.
Yawa, godiya nake.
Cikin daƙiƙa 30, wane ne Garzali Miko?
To jama'a, assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Garzali Miko dai wani yaro ne da aka haife shi a wani gari da ke Jigawa, wato Ringim Local Government. Wannan gari shine 'Yan Dutse, kuma na yi firamare a can garin a Ringim Local Government, wato 'Yan Dutse. Daga nan iyayena suka kawo ni a makarantar allo sakamakon Allah ya wa mahaifiyata rasuwa.
Allahu akbar.
To, inda na zo Kano na fara makarantar allo, sai na haɗu da wata uwar ɗaki wacce take ƙaunata, sai ta sa ni a sai ta ce ma sai na sake firamarin. Aka ɗora ni daga firamare 5, inda na ƙarasa. Daga nan na join na jona da secondary school, inda na yi Kano School of Business Study, Unguwa Uku Junior Secondary School. Na dawo nan Court Road, na yi Horizon Science and Commercial School, inda na gama sa senior dina. Daga nan cikin ikon Allah a 2010 na kuma tafi Kano Poly.
Masha Allah. Can kuma aka karanci me kenan?
Na karanci a business administration.
Masha, ka ce in dai harkar shige da fice ce ta gwamnati.
Ai to.
Gaskiya ne, amma kuma ga ka kana cikin Kano.
Ga ka cikin masana'antar Kano.
To masha Allah, ka san fashion kenan.
Gaskiya ne.
Along the line kenan, kana wannan harkar karatun allo ka bari, ko kuma ce ka hada ka shiga makaranta ka dora ka gama, kana nufin duk kana yin wannan abin kuma ka shigo sana'ar fim kenan?
Eh to, a lokacin da na haɗu da wannan waɗakin tawa, na yi nisa a karatun allo gaskiya, na kusa saukewa ma. To ka san ita sauka, ko kuma in ce ita hadda, lamari ne na Ubangiji, ba kowa Allah ya ba baiwa ba.
Gaskiya ne.
Ban kai da gamawa ba, na kusa dai ina gangara. Sai na haɗu da ita.
Baka sauka ba sai ka hau.
Amma da cikin ikon Allah da na haɗu da ita ɗin, sai na tafi Islamiyya, a nan kuma na samu na Aka ɗan samu, eh, aka yi abin da aka yi.
Ai sauka aka yi, sauka kenan. Ko hawa kai.
Allah ya taimake ka. To.
Gaskiya ne, masha Allah dai, ai alhamdulillah an samu, an samu, masha Allah. To ita sana'ar fim, a matsayinka wanda ka zo daga ƙauye 'Yan Dutse ka zo Kano, ma'ana ka zo wata alƙarya wani wuri daban.
Gaskiya ne.
Ka fara karatun allo, ka samu uwar ɗaki mai kima ta ɗora ka a tafarkin boko, duka ka haɗa. Mai ya ja hankalinka har ka ga cewar kana da wata gudunmawa da za ka bayar a cikin wannan sana'a ta fim? Ya aka yi ka shigo ne?
To.
Akwai fa masu shigowa ta window, akwai masu ta ƙofa.
Gaskiya ne.
To.
To shi ita masana'antar fim fashion ɗina ne tun a wannan lokacin. Mukan zo lokacin da yake inda na zauna a nan Kwanar Ɗisa ne, Ƙofar Na Isa. To kuma mu da Sabon Titi ba nisa.
Babu nisa, kuma headquarter ce ta 'yan fim.
Headquarter ce ta 'yan fim. su Ibrahimawa, su Salisu Yomi.
Hakika, gaskiya ne. Duka a nan ne.
To akwai ofis ɗin Ishak Sidi Ishak a lokacin, amma ni Salisu Yomin kamar nan nake dan zuwa haka, na ɗan riƙa ɗan dai zirga zirga dai, kaga irin abun dai.
Na fahimta, na fahimta.
Daga ƙarshe dai ta dawo Zoo Road. Da ta dawo Zoo Road, muna nan bakin Quality Solfa. To akwai wacce na haɗu da ita, wannan uwar ɗakin nawa, a nan na haɗu da ita.
Na gane, a Solfa.
A Solfa na haɗu da ita. To sai kuma Allah ya sa sai ta zama min garkuwa a cikin sana'ar.
a cikin sana'ar fim.
Ita ba masana'antar fim take ba, amma dai da yake nan ya fi kusa da masana'antar fim ɗin.
amma dai ita ce na gane.
In na je makaranta na dawo sai in taho yawo, wani lokacin ma ta faɗa dai, a haka dai har ta haƙura.
Ka san wani lokaci waɗanda suka san ka sosai, da an fara magana Garzali Miko, za a ce Ali Nuhu, za a haɗa ka da gidan Ali Nuhu, za a ce da kai yaron Ali Nuhu ne, Kafin ka fara fim, amma daga ba ka zo ka shiga fim. To abin da ya bani mamaki ga baki ɗaya a cikin wannan sanadiyar, ban ji sunan Ali Nuhun ya shigo ba.
Gaskiya.
Ta ina Ali Nuhu ya ba da gudunmawa a kariyar ka ta fim?
Eh, ai baka tambaye ni kariyar fim ba. Shigowa ta shigo ita wannan wacce ta bani gudunmawa sunanta Safiya, kuma a gidan Alin take.
To yanzu gashi na tambaya ai. Yawwa.
Safiya. Abin da ya sa ba zan faɗi sunanta ba, ba kowa ne ya santa ba.
Eh.
Kuma shi Ali a masana'antar fim, ko kuma in ce a rayuwa ta entirely, ya bani gudunmawa gaskiya.
Sosai kuwa.
Ina alfahari da haka a gidansa na zama duk abin da zan zama a rayuwata. Amma kuma kusan shi ne sanadiyar shigowa ta masana'antar fim.
Gaskiya ne wannan.
Amma kuma wanda ya sa na zama wani abu a masana'antar fim, zan iya cewa kamar Sunusi Oscar Fofutu ne. Eh, shi ne.
Eh, amma kamar ba wurin waƙa ya fi ba da gudunmawa ba?
Eh, dama to ai in kaka ce Garzali Miko, mafi yawanci zaka ga waƙa aka fi an fi kallo na a waƙa.
Eh, waƙa an fi kallon waƙa, gaskiya ne, an fi kallon waƙa, gaskiya ne wannan.
Kuma kusan ita tafi bani gudunmawa a rayuwata duka.
Garzali, tun da ka taɓa waƙa nan, bari ɗan in aje wannan ɗan tafi wurin waƙa.
Eh.
Da dai na san zan ganka kana hawan waƙoƙi na wasu mawaƙa da dama. Kicibis wani lokaci sai ga Garzali akan waƙa kuma akan muryarsa. Wani abu ne aka yi baka haushi ka ce ni ma bari na rera waƙan nan waƙar da kaina, ko kuma ina gizo yake saƙa har ka fara waƙa da kanka?
To kusan gaskiya dai kafin in fara hawa waƙoƙin kowa, lokacin ranka ya daɗe waƙa ta nake yi. Amma bani da confidence in hau waƙa ta saboda waƙoƙin ba daɗi.
Na gane.
Kawai dai ana yi ne. To cikin ikon Allah shi kuma Sunusi Oscar da yake mai gidana ne, sai yake dagewa ai in nai nawan ma za a karɓa. Sai in riƙa nuna masa mu jira dai lokacin. To a hankali sai ya fara ƙoƙarin a abun nan.
Eh, aha. Gaskiya ne. Shi ne aka zo ka fara hawan taka.
Eh, amma kamar yanzu ka gan kai maganar kamar acting, Ali Nuhu ne gaskiya ya fara sani a acting.
Gaskiya ne.
Amma dai a waƙa.
Ina gani Garzali bari mu je hutun takaitaccen lokaci da mun dawo shirin sai ya ɗora.
To shi kenan.
Masu kallon mu, bari mu je hutun takaitaccen lokaci da mun dawo shirin Dandalin Taurari zai ɗora. Idan kuna bi da mu, muna tattaunawa ne da jarumin fina-finan Hausa kuma mawaƙi Garzali Miko aka Gaza. Jama'a ku dakace mu. Madalla, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ka riske mu ko kika riske mu, muna tattaunawa ne da mawaƙi jarumin fina-finan Hausa wato Garzali Miko. Za mu ɗora. Gaza, mun da ɓangaren waƙa kamar yadda na faɗa. A cikin wannan waƙoƙi da ka jera kake yi na 'yan zamani na 'yan kwalisa, wacce ce bakan damiyar ka a ciki?
To gaskiya dai akwai wata waƙa da nake cewa abun wani sirri ne.
Za a ɗan ɗasa mun wani abu? Eh mana, ɗan ɗana mana.
Eh, gaskiya dai ina son waƙan nan. Abun wani sirri ne, abin da nake so na ɗan faɗa wani sirri ne. Idan kin aminta ni da ke soyayya ce. Gaskiya ina son waƙar nan ba don komai.
Kamar da kai da Rakiya ne?
Ni da Rakiya ne.
Yauwa, na tuna waƙar nan da kai da Rakiya ne.
Eh, ina son waƙar saboda waƙar ina yin ta ina jin nishaɗi kuma ta bani gudummawa sosai.
Haƙiƙa waƙar ta yi daɗi. Kuma yawancin irin wannan waƙoƙinka na 'yan kwalisa na 'yan zamani, ka fi saka ita wannan Rakiya a ciki, Musa Fuse. Me yasa ka fi ɗora Rakiya ne?
Gaskiya ne.
Ta fi baka abin da kake so ne ko kuma akwai wata 'yar ƙasa ne?
Eh to mai gidanmu ne guda ɗaya Sunusi Oscar, a lokacin tare muke a kamfanin duka. Ko shine dalilin da ya sa za ka ga ko lokacin da ake yawan waƙoƙi za ka ga mun fi yin waƙoƙi. Ita 'yar kamfanin ce, ni ɗan kamfanin ne.
Eh, to da haka.
Musbahu an fara ɗan kamfanin ne, Hamisu Breaker ɗan, duk 'yan kamfanin ne mu a lokacin.
To za ka kuma duk ku ne za ku ga da ita ɗin kuke waƙa gaskiya.
Duk mu ne, eh, da ita ne. Daga baya su Momi suka zo, Momee Gombe, su Saudat Umar, ga su nan dai da dama dai haka, su wata ana ce mata Asimi. Da yawa dai jaruman suka yi ta zuwa daga baya.
Eh, yanzu waƙa da fim wanne ka fi so?
Ta.
Waƙa da fim wanne ka fi so?
Eh, gaskiya dai to me a rayuwata ita waƙa ta fi zama ita passion ɗina ce.
Eh. Eh.
Ta kuma fi bani gudummawa a rayuwata.
So ka fi son waƙa kenan.
Eh to shi fim ya fi so na, shi yasa yanzu na haƙura na fi son fim. Eh, fim yana so na.
Ah, to dai waƙa mata ƙarfa ƙarfa.
Eh, gaskiya dai da ina fi son waƙar saboda waƙar ta fi so na kuma ta fi bani gudummawa. Yawanci abubuwan da na samu a rayuwata da waƙa na samu.
Eh, ta waƙa ne.
Amma kuma fim ɗin yana so na. To tunda yana so na, duk an ce abin da yake son ka ka so shi.
An zo daidai tambayar da zan ce cikin waƙa da fim kuma wa ya fi baka gudunmawa?
Eh, gaskiya waƙa ta fi bani gudummawa.
To kaga waƙa ta fi baka gudunmawa.
A waƙa, waƙa ai ba sa'a ta ba ce.
Eh. Gaskiya ne.
Eh.
Bari mu ɗan dawo harkar ɗan social media. Ka Kaɗan mu ɗan shafa wani abu, saboda ina yawan ganin a kullum in za ka yi rubutu a social media ko za ka faɗi wani lafazi, za ka zo da wani rikitaccen lafazi ko wani lafazi da za a fuskanci ko kuma mai tunziri wurin abokan sana'arka, ko kuma dai wanda mutum sai ya karanta ya kuma karanta ya ma kasa gane ma'anar me kake so ka ce. Me yasa ka zaɓi fitar da irin wannan kalmomi a fejinka na social media, musamman Instagram da TikTok?
To, ranka ya daɗe, a masana'antar fim kake, a masana'antar fim nake.
Eh, ƙwarai kuwa.
Akwai abubuwan da suke faruwa wanda wani lokacin kana zaune a cikin ɗaki, kana kwance ma, sai ai wani abin sai ya ma ciwo. Sai ka ga saƙon da zaka isar in ba ta social media ba, wani ba za ka iya gaya masa ba, wani mai gidanka ne, wani kuma abokinka ne, yayi ba daidai ba.
Ba zai je ba. Mhm.
Amma in ka ɗan ake cewa hargagen kura, Hausawa suka ce na mai akuya ne, ko ka ɗan yi wani shaguban, wani da ya ji ya san da shi kake amma ba zai fito ya tanka ba.
Eh, ya san da shi kake, sai kuma a wuce wurin.
Wani ma inda shi kake zuwa zai comment section ya je ya dariya ko kuma ya ce ya nuna ma ba da shi kake ba, kuma shi ya san da shi kake.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To abin da ya sa gaskiya na zaɓi in riƙa tura wannan abun, masana'antar fim masana'anta ce mai albarka kuma akwai tarin arziki a cikinta.
A cikinta, gaskiya ne.
Kuma a zahiri muna son junanmu amma a baɗili ba ma so. Wannan abin ne yake damuna. Yau in aka yi mutuwa za ka gan mu duk kamar muna son junanmu, amma in wani abu ya zo wanda za a amfana ko za a ƙaru sai a ƙa'idance wasu abu.
Gaskiya ne kuma. Mun haɗu, gaskiya ne,
A'a, ni yanzu idan duk abin da za a raba a Kannywood ana iya rabawa da ni, Allah ya taimake ni ana rabawa da ni.
gaskiya ne.
Amma akwai wasu wanda ba a rabawa da su, ina jin ciwo me yasa ba a rabawa da su. To mafi yawanci abin da yake sa yau kaga an ɗora ɗan fim an ce ana neman taimako ko kaza da kaza, mu ne muka ba da ƙofa. Amma mu kanmu za mu iya taimakon junanmu saboda sana'a ce wadda babu talauci a cikinta kuma muna samu.
Yanzu a cikin jarumai masu ba da umarni, iyayen gidanka daban-daban suna nan da yawa. In na ce ka kira sunan guda ɗaya ka jinjina masa akan gudunmawar da ya baka, wa za ka kira?
Ɗaya yayi kaɗan ai.
A'a, guda ɗaya mana, ai shikenan. Ina son kai su da a'a ha to an aka ce in aka ce guda huɗu, to babu shirin dandalin taurarin ai, amma kaga guda ɗaya.
Ranka ya daɗe, to a bani guda huɗu mana. To ai a waƙa ai na ce ma Oscar ne ya taimake ni. Eh. Gaskiya ne. Gaskiya dai a masana'antar fim Abubakar Bashir Mai Shadda ya taimake ni sosai.
Eh, ina su Ali Nuhu?
Eh, a'a, ai ca kai in zaɓa.
Ina Safiya?
Ok, a gabaki ɗaya rayuwata ta ne.
Ina Oscar? Ka zaɓi mai shadda?
A'a, ca kai in faɗi wanda ya bani gudunmawa ba zaɓa ne ba.
To a mai shadda, Ali Nuhu, Safiya, Sunusi, Oscar, Popotu, ɗau guda ɗaya ka jinjina mai.
Oscar ne ka sani ai.
Allah!
Eh, Oscar zan ɗauka.
To ka jinjina masa.
Eh, gaskiya na jinjina su Oscar 442.
Wannan harkar akwai saɓani. Na sani wani lokaci mutum zai zama mai gidanka, kuma za ka ga wani abu zai iya ketowa a samu saɓani tsakani, wanda na san hakan ya taɓa faruwa kai da kai kanka ɗin ma da wasu iyayen gidanka.
Gaskiya ne.
Amma me kake yi ka dawo cikin nutsuwa, ka dawo da hankalin kanka, ka gane cewar abin da kai ba daidai ba ne, kuma ka koma tafarkin daidai a ɗora daga gunda aka tsaya, saboda 'yan baya su koya? Saboda kowa yakan iya yin fushi, amma kuma yafiya tana da kyau.
Eh to gaskiya abin da yake sa kullum in na karanci, in na duba rayuwata ko a masana'antar fim sai in ga ya kamata ko da an ɓata min rai ko kuma an mun wani abu in dawo daidai.
Mm.
In na duba yaran da maybe za ka ga a location wasu suna raba abinci ko an aiki wani, wani ma bai san ma inda ya dosa a rayuwarsa ba, sai in gani ma fa da a haka nake.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Amma yau an waye gari har za a iya kira na aiki kuma a bani kuɗi ko kuma a yi ciniki da ni ma in ji bai mun ba ba zan je ba.
Mm, mm. Eh, sosai kuwa.
To in na kalli wannan abin sai in ce to ba komai, na san Allahn da ya kai ni wannan matakin zai iya kai ni wanda ya fi wancan.
Gaskiya ne.
Su ma kuma 'yan bayan muna musu fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya sa matakin da muka kai su su zo su fi mu ma mu muna maraba.
Gaskiya ne.
Domin wani baka san nauyin da yake kansa ba.
Cikin shirin nan ta na dandalin taurari na ka zo da ɗanka gwanin sha'awa, yana bin ka ko ina ana kana da sha'awar a ce shi ma gobe ya zama mawaƙi ko jarumin fina-finai, duba da irin tsangwama da cece kuce da mutanen gari kullum suke akan sana'ar fim?
Gaskiya ina da buri ɗana ya zama a cikin masana'antar fim amma ba acting nake so yayi ba.
Mm.
Akwai ɓangaren direction. Ina so ɗana ya zama influencer. Yanzu program kake yi ba wai na ga idonka ba.
Eh. Mm.
Ya zama na cewa ko program haka a gidan TV.
Mhm. Amma ba da ya zama jarumi ba dai.
Ina so, eh ba abin da ya sa bana so ya zama jarumi, yadda muka jajirce a masana'antar fim muka zama jarumai. Ba lalle ne yaranmu da za su taso su yi wannan jajircewa ba.
Mm.
Amma kuma mu saboda mu za ka samu kusan mun taso ba a gaban iyayenmu ba. Allah ya wa iyayenmu rasuwa.
Mm.
Kusan a cikin 100% na tarbiyya za mu iya cewa 50 ko 60 mu muka ba kanmu. Yaran da za su taso ba za su iya ba.
Gaskiya ne. Ba za su iya ba.
To tunda mu za mu ba su wannan tarbiyyar tare da mu da iyayensu mata, To kaga muna ƙoƙarin su yi karatu. In suka yi karatu kuma za ka ga abin da za su fi zama ko cameraman ko editor ko director ko kuma wannan abin kamar program ɗin da muke yi haka, Presenter.
Kamar presenter na program.
Ina sha'awar ɗana ya zama wannan.
Amma kana gudun ya zama jarumi ko kuma ya zama mawaƙi?
Eh, ko ya zama mawaƙi gaskiya, saboda za a yi masa ca, ni kuma bana so a yi yaro na ca.
Me yasa? Za a mai ca?
Za a yi masa ca.
Kamar yadda ake maka ca.
Kamar yadda ake min ca.
Uwar gida tana jifa.
Tana to ai ita ta san halin da matakin da tana mun, su ba sa fahimta.
Ta san ana ma ca?
Yanzu ba mamaki ma a me ake cewa a program ɗin nan yadda take kallo, ya kamata ma ka taɓo ni ma yadda muke ƙoƙari a kansu, ba sa gani.
Eh, gaskiya ne.
Wallahi inda za a ce ba dan muna da aure ba.
Gaskiya ne. Garzali, muna godiya da ka zo shirin Dandalin Taurari.
Yawwa.
Muna maka fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya mai da kai gida lafiya. Ai sallama da masu kallon mu.
To jama'a, a ƙarshe dai muna yi wa kowa fatan alkhairi kuma muna godiya. Sannan ku ci gaba da kallon Arewa 24 a koda yaushe, tare da mai gidana maganin kukana, wato TY Shaba. Eh.
Madalla, madalla, madalla Garzali. Duka duka a haka shirin ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin ma'aikata da suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, kuka kalle shirin gaɗaɗas, Tiwa Shaba nake a kullum nake cewa sai mun sake saduwa a cikin sabon shirin Dandalin Taurari. Jama'a, mu zama lafiya.
To barkanmu da shigowa dandalin nishaɗi. Da yake lokaci ne na musamman a yau, zan iya cewa mun tuna jiya da yake jiya ce mai kama da yau da kuma take ƙwanƙwasa ƙofar gobe. Abubakar Sani tsohon mawaƙi da ya daɗe ana yi da shi, an yi da shi jiya, ana yi da shi yau, kuma ana sa ran ƙila ma goben za a yi da shi. Amma wasu sukan kira shi da ɗan Hausa, kuma ita ce tambaya ta ta farko. Malam Abubakar, barka da shigowa.
To barka dai.
Wai waye baka wannan take na ɗan Hausa?
Harshe na ne ya bani.
Harshen ka ne. Salon amfani da shi, waye mutum na farko da ya fara ambatan ka da ɗan Hausa? Dan daga baya kawai na ga sunan ya bujuro.
To yanda ka tsinci sunan haka ni ma na tsinci sunan. Wataƙila kuma yana da alaƙa da irin yanda nake amfani da tunes, wato kari na waƙoƙina da kuma kalamai na waƙoƙina. So tari za ka ga wasu mawaƙan suna yin kwafi daga India ko daga wasu dai mawaƙa na ƙasashen yauwa.
Eh, musamman lokutan da kuka fara, Indiya ba su kari a wancan lokacin sosai.
So, to ni kuma nakan yi ƙoƙari na tsaya na yi concentrating akan tunes da kuma al'adata ta Hausa. So ina ga wannan abun yana da alaƙa dalilin da yasa suke ce mun ɗan Hausa kenan.
Idan muka kalli yadda duniyar waƙar take kanta a yanzu, lokacin da kuka fara da yanzu ɗin akwai bambanci.
Na'am. Mm. Mhm.
Kamar yadda ka ambata, a wancan lokutan za ka ga akwai su daga Indiya suke samo kari.
Mm.
Kun shigo da wani salo da ba irin na wato na dauri na wasu kamar tsofaffin mawaƙa da muke da su irin su Shata, su Ɗan Ƙwairo da ba salon soyayya suke ba.
Mm. Mm. Mm.
Kasancewar fina-finai sun shigo, sai kuka shigo da wani tsari da za a sa entertainment da wani abubuwa na soyayya.
Mm. Mm.
Sai kuma kuka zaɓi wani salo da kai ka ƙi ka kwafi abubuwan da Indiya suke yi.
Mhm.
A wancan lokacin ku da za ku ce ba wa'ancan mawaƙan kuke kallo ba, me ya zama dalilin da ya sa kake cewa bari mu shiga waƙa? Aka samar da ire-iren ku mawaƙan Hausa a lokutan da da babu wani abu mai kama da wannan?
Mm. Eh, duk abin da muke yi a da ɗin ma ka san sabo da fina-finan kallon Indiya ɗin. Idan ka kalli al'adar Malam Bahaushe, ba laifi ba ne kwaikwayar Indiya wani lokacin, amma kuma a gurin manazarta akwai ɗan gazawa. Ka ƙirƙiri naka ya fi ka kwaikwayo. Duk da duk abin da ka yi an yi shi.
Haka.
So amma in ka kula ai su kansu fina-finan kwaikwayo ne daga Indiya. Don haka fina-finanmu suke kamanceceniya da Indiya. Al'adarmu ma tana kamancece. Ka ga a aurenmu akwai su kamu, su sa lalle da makamantan Indiya su ma suna yi.
Wanda su ma suna shigen wannan.
Su kuma idan ka kalli tunes, wato kari na Indiya da Larabawa suna da alaƙa, suna ɗan kusan kamanceceniya. So mu kuma alaƙar mu a ma'amalance da kasuwance mun fi da Larabawa ai akan da saurarraki.
Na. Idan kai ba ɗan gado ba ne, me silarka na tsintar kanka a matsayinka na mawaƙi?
Mm. Eh, wato ni da na zo kamar yadda na sha faɗi fim na zo yi. Ƙarshe.
Akta ka so ka zama?
Aha.
Wani Ali Nuhu Ali Nuhu haka?
No, no, no. Ai na yi irin ƙungiyoyi na drama.
Okay.
Akwai ƙungiyar mu Tauraruwa a Fage Social Welfare. So akwai ƙungiyar Tauraruwa muna irin stage drama ɗin nan. A to daga nan sai na gangaro kamfanin Iyan Tama Multimedia.
Haka.
So suna da studio, kusan su ne kamfani na farko da suka fara yin studio A arewa ko a jihar Kano. Ba zan ce arewa ba domin a Jos akwai a lokacin. So a jihar Kano. Saboda haka sai aka bani manajan studio. So zama a studio, duk da tun kafin na je studio ina dan gwada waƙoƙi, kaga mun faro tun daga islamiyya haka da sauransu.
Duk da islamiyya nan dai ta taka rawa Ya sayyidi ne.
Duka dai ta taka rawa. So da na zo a wato na zama manaja a studio, to sai kuma abin ya ƙara shiga na, sai kuma na zama mawaƙi sosai, shine har yau ake bugawa.
An taɓa kiɗa?
Eh, wato ba wai na taɓa yin kiɗa ba, nakan ɗanɗana. So amma daman ya kamata duk mawaƙi a ce ya iya kiɗa, ko da bai iya kiɗa ba a ce ya san Ya san ki.
Ya san kan kiɗa. Eh.
Domin yanzu idan kana taɓa min mashin, wato piano ɗin nan, kana taɓa shi, ko ya hannunka ya zame daidai da ɗigon ƙwayar zarra, in ya zame min zan ji wato a jikin wani abu da ke jikin zuciyata cewa an ɗan saki tu, an ɗan saki kari kaɗan.
Piano ɗin. Za ka gane.
Da irin su fitin za ka gan shi a gefen piano, wata 'yar taya haka.
Haka.
Duk akwai su a maƙogaro.
Bari mu koma baya, salon yin waƙa a wancan lokacin da yanzu, wanda yanzu za ka yi a goge da me ya salon yake, ya abun ya yake da wancan lokacin, yanzu kana shiga kana yi da wancan lokacin da yanzu, me bambancin? Kuma ya suna yanzu kake gani suke samun tubus tubus ko kuma a wato bati suke hawa kan abu?
Eh, a wancan lokacin ka san duk manually muke yin abun. Daga jikin microphone zai bi ta jikin irin deck ɗin na rediyo wadda ake sa mata cassette mai zare, sai a danna recording. So an jona mic a jiki, muna waƙa, cassette na naɗa. Babu mix down, wato gyaran murya, a cire iska, a sa echo, a yi waye, a sa su auto tunes da wasu reverb da sauransu, duk babu kwamfuta. So kana yi ne zare na naɗa. Kana gama za a zare a baka tape ɗinka. An gama waƙa da su iska ne su wannan tarkace.
Shikenan.
Ɗan echo ɗin ma.
Duk abin da aka samu haka za a tafi da shi.
Echo ɗin ma manually muke yi shi. Idan muna yi, in muka yi shi muna ja baya sai dai mun yi echo.
Mai gari ya gaishe Ok, Abubakar, ka yi waƙoƙi da dama, wacce ka fi alfahari da ita?
Duka waƙoƙina ina alfahari da su.
A'a, cewa na yi wacce ka fi.
To, na sha faɗa, akwai wata waƙa ta Jinjinar Yagon Hajjaju, akwai Da Bazar Banzar Bazara.
Da bazar banzar bazara. Hausa ce da
E, gara sassabe da gara. Wato in aka ce maka bazar banzar bazara. Idan aka ce wane banzar bazara ne, a banzayen ma ƙarshen banza ne. To da bazarsa, ai da bazar wane ake taka rawa ko? To da kai rawa da bazar banzar bazara, gara kai sassabe da gara.
Ka daina nuna ne. Ok, lokaci ya riga ya riske mu, amma kafin mu tafi, ana ganin ka ƙi tsufa duk da wasu abubuwan suna nunawa.
Ko? Aha.
Zuwa yaushe kake sa?
Ok, amma kafin ka tambaye ni bari in tambaye ka.
Ina jin ka.
Ta ina ce ta nuna tsufan na?
Ai ka san akwai wanda zaka ga suna da ƙaramin jiki, ruwan akwai sa'o'inka da za A ai ni tun ina yaro nake sauraron ka, kaga kana ƙoƙarin hana ni tambaya ta ta ƙarshe.
Irin jikina, irin misali jikina da naka ɗin. Ni ma tun ina yaro ai nake.
To yanzu zuwa yaushe kake sa ran zaka haƙura da waƙa?
Eh, wato da a ce yaran sun yi picking, sun kama, da tuni ma na haƙura.
Masu kallo, Amana Abubakar, ka yi haƙuri a daidai wannan gaba, na riga na ci lokacin har na ƙara.
Wayyo.
Bari mu je hutun takaitaccen lokaci.
Na.
Kila idan akwai tambaya ɗaya ko biyu muka dawo kafin Malam Abubakar ya gabatar da waƙoƙinsa da ya shigo da su, zai ɗan ba mu amsa. Ka yarda?
Na. Na.
To muna dawowa.
To, salamu alaikum.
Alaikum assalam. To barkanmu da shigowa dandalin nishaɗi. Ɗan Hausa, duk da na alkawarin ya kamata na ƙara tambayoyi na, amma na tabbatar da lokaci ba zai riske mu ba, amma so nake kai mana naɗin sabon ɗan Hausa a matasan mawaƙan nan na zamani. Na sa akwai wanda za ka ga suna da irin salo irin naka, Hausar su da tsarin su da fasahar su tana burge ka. Waye ɗan Hausan ka?
Sai dai 'yan Hausa.
To ba mu guda biyu.
Ɗauko min Nura M Inuwa.
Okay.
Ɗauko min Usainin Danko. Ba tsaya a nan.
Wannan ma dabara kai. Bari mu dawo ga abin da za ka yi a nan. A waƙoƙi guda biyu, wacce za ka fara da ita?
Guda biyu akwai Jiki da Ruhi, akwai Afirka.
Jiki da Ruhi, Afirka.
Eh, ita duk wadda aka jeho.
Da wacce za mu fara? Bari mu ba DJ zaɓi, zaɓen mana guda ɗaya. Bismillah.
Amma ai ke ba haka muka yi da kai ba, ka kashe min jiki ranar Juma'a ko?
Ko?
Eh, kuma Eh.
Ta kashe ma jiki? Ai wasiya ce na ɗan.
Eh, to ai dama abin da zan ce kenan, ka yarda mu canza sunanta, me kace sunanta da Amma zance na gaskiya, har dai zaka yarda wasiya ya kamata ka ce wa.
Jiki da Ruhi sunanta. Wasiya?
Eh, gaskiya a canza mata, masu kallo ma za su yarda, saboda wasiya kake ko da ka yi wafati ga abubuwan da kake so a yi maka. Ai wasiya ce, shine Jigon saƙonni a gurina.
Amma jigonta. Jigon jiki da ruhi.
Na ba ma kayanka.
Yawwa, to tsaya a
Na ban ma Malam Abubakar.
Iko sai lillahi.
Ce ɗayan Afirka ce.
Wai ka ji dillali ne zai ce ga yanda za a siyar. Oh.
A juya ka yi bayani a nan. Masu kallo, ba na so na ƙwace abin daga hannunsa, amma tun da shi ne ya ce yana ganin jiki da ruhi ne, na bar muku wannan zaɓin. Na san kila akwai wasu kafafe da za ku iya ba mu amsa. Ni da ya gani na abun da Malam Abubakar ke faɗa a wannan waƙa wani abu ne mai kama da wasiya, amma tun da haka ya zaɓa waƙarsa ta gaba Afirka ce, haka ne?
Afirka.
Muna fatan alheri, mun gode ƙwarai da gaske.
Ina godiya.
A madadin shi Malam Abubakar da abokan aiki da muka kasance tare da su, musamman na bayan fage da suke gwagwarmaya wajen kawo muku shirin, anan nake ban kwana da ku. Zan baku da waƙar Afirka tare da Abubakar Sani. Malam Abubakar, ci gaba da gashi. Malam Hadi, godiya muke.
A ɗora kasko.
Mubarak.
IS Piano Production.
Afirka ƙasata. Afirka ƙasa Afirka, Afirka gida Afirka gida Afirka na zo na zauna ƙasar da ɗan ciki ya raina. Na ci na sha na goda Allah, babu yunwa akwai kasala, na tunani kullum su balla, rayuwa na kan watakila, da tana kan hanyar adala, duk da hakan na goda Allah, na yi niyya zanta da sallah, addu'a zan na goda Allah, dole ƙasa ta nan na zauna. Kwarjini na fi kama da zaki, bani da kima na da kirki, na yi karatu bani da aiki, kowa na kalla ya kama raki, na zama kura kamar a yaƙi, kama a karya ko wannan yanki, sai ka ji sun ce na da kirki, wanda fannin bani da kirki, 'ya'yan ciki ba su da amana. Hayaniya ta ya ɗan ayaga, dai na doshe su sai su ruga, bani da aiki sai zanga-zanga, inda jini ba a so a tsaga, wuri na kusa na je na ƙirga, a sutura ta bani da riga, wajen layi na langa-langa, suna na kan dutse an kaza. Arziki gashi na wadata, amma talauci ya yi mini kanta, gaba nake har na je na huta, an bar ni baya wai abin bajinta, na kasa bacci na je na kwanta, na da tsafta akwai kazanta, idan na tara su in yi sata, in ce wa kaina wa mai amana. Ni muradina a gyara, a gyara, a gyara, a gyara. Ƙasa ta dangina, ni ma ƙasa ta dangina, Afirka. Ƙasar iyalina, ni ma ƙasar iyalina, Afirka. Ƙasar mahaifa na, ga sha wuyar ta goya ne Afirka. Na da kirki, na da raini, na da kyawun da za a Na da muni zan je kushewa